Good morning, everyone. Barka da safiya kowa da kowa. Today we are going to learn three words. A yau ɗin za mu koya kalmomi na Turanci guda uku. Firstly, na farko, eat shine ci, kamar cin abinci. Secondly, na biyu, drink shine sha, kamar shan wani abu, shan ruwa ko wani abu. Thirdly, na uku, go shine tafi. We are going to make use of these words. Za mu amfani da wa'innan kalmomi guda uku and create sentences. Sai mu ƙirƙira jimloli. Firstly, na farko, eat shine wannan kalma na eat. How to put it in sentence? Yadda za ka sanya shi a cikin jumla: I eat rice every day. Ina cin shinkafa kullum da kullum. I, ni, eat, ci, rice, shinkafa, every day, kullum da kullum. Secondly, na biyu, drink shine sha. If you want to make use of this word, idan kana so ka yi amfani da wannan kalma in a sentence, a cikin jumla, then you say, sai ka ce, she drinks water after running. She drinks water after running. Ta sha ruwa bayan ta gama guduwa ko kuma ta gama guje-guje. Thirdly, na uku, go, kalma ta go. How to use this word? Yadda za a yi amfani da wannan kalma go, ta go, in a sentence, a cikin jumla, then you say, sai ka ce, we go to school in the morning. We go to school in the morning. Mun je makaranta da safe. Mu mun je makaranta da safe. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka like mana wannan bidiyon, ka taya mu sharing, sa'annan kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci a kullum kyauta. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.